Gida ɗaya, babi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fata na na shirya tsakanina da 'yar uwata. In ka bani izini zan je da daddare na nemi gafarar ta dan Allah. Taɓa baki yayi haɗe da cewa tunda ta kwaɓe miki ai dole ki yi nadama. Kowa ya tuba don wuya, tubansa bai yi ba. Saboda haka sai ki je, ga hanya nan. Yana faɗin hakan ya ɗau hanyar part nashi. Yaya Mahmud kuwa sai da yayi sallar azahar kafin ya kira Hajiya tace an sallame su, suna hanyar zuwa gida ma. Hakan yasa ya wuce gidan shima. Zaune suke akan kujera two seater. Yaya Yusuf na ta yi wa Angel nashi smile saboda ganin ta girma sosai. Babu kowa a falon sai su kaɗai. Su Hajiya ma ba su ƙaraso ba. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "My Angel, ya kamata ki zama amaryata tunda kin ƙara girma ko?" Rufe fuskar ta tayi tana murmushi tace, Yaya, ni yarinya ce har yanzu." Ko Bilkisu ai ba yarinya bace balle ke my angel. Kin ga dama kin gama jarabawar ku ta SSCE ko? Saboda haka a gidana zaki ci gaba da karatu. Allah ba wasa ba. Ya faɗa cikin wata iriyar murya da bata san shi da ita ba. Shiru tayi tana jin tsoro a ranta. Ki ma daina wani fargaba. Abba ya ce da ni da ke da Ummi da Tahir sai Kabir da Naja suke tare za a yi bikin mu. Da sauri tace, Maryam da Yaya Zee fa? Murmushi Zee ɗin dai ce ban san da wanne za a haɗa ta ba. Amma Maryam Kamal ke son ta. Zurfin ciki ya hana shi faɗin hakan. Janye hannuwanta tayi da sauri tace, gaskiya na ji daɗi. Ashe Yaya Kamal zai iya cewa yana son wata don zafin ran shi? La la la, my angel, zan sanar mishi fa. Tana murmushi tace, na san ba za ka so a zane ni ba ai. Dariya yayi ya ce, lokacin da nima na san ita yake so, sai da Abba ya ce su Ummi su je gurin Tahir saboda Tahir ya zaɓi guda a cikin su. Nima Yaya Muhammad ya sanar mana yana faɗa saboda bai so hakan ba. Ai kuwa a rikice Kamal ya ce, wacce a cikin su Tahir ya fitar? Yaya Mahmud na taɓa baki ya ce, Ummi ce. A lokacin na ga ya saki ajiyar zuciya yana cewa ya zata Maryam ce. A nan nake mishi dariyar me yasa yana son ta bai faɗa ba. Sai wani kuma yayi masa kutse sai ya ce gudunsa kar ta ce bata son sa shine fa na sani. Hafsat na murmushi tace, ai kuwa yau zan sanar mata Allah kuwa. Amma kuma na lura a kwanakin nan yana saka ta gyaran ɗakin sa. Kafin Yaya Yusuf yayi magana, su Hajiya da Khadija da Ummi sun shigo falon. Fuska a sake Hajiya ta bi Yaya Yusuf tace, saukar yaushe? Yace, yanzun ba da jimawa ba Hajiya ta. Zama Hajiya tayi tana cewa Khadija, ku shiga ciki ki kwanta ki huta tunda kin yi sallah. Da to ta amsa tana gaida Yaya Yusuf. Ya amsa yana gaishe da Hajiya. Ummi ta ya fito Hafsat da hannu. Kafin ta gaida Yaya Yusuf ta wuce sashen Hajiya. Tashi tsaye Hafsat tayi zata bi bayan Ummi. Yaya Yusuf babu kunya ya ce, my angel, guduwa zaki yi? Ko kunyar Hajiya kike yi ne da zaki tafi ki bar ni? Da ɗan gudu Hafsat ta bar gurin tana murmushi. Hajiya ta ce, ai ita tana da kunya, ita da Khadija. Sai ku marasa ta ido. Yanzu haka yarinyar nan Naja'atu tunda Kabir ya ce yana son ta, ta daina zuwa gidan nan saboda kunya. Amma jiya a gabana Kabir yake cewa Ummi wai ta ce wa Naja'atu ta zo yanzu ga nan yana jiranta ta gaida Yaya Mahmud da jiki, kuma bata zo ba. Yar dariya yayi yana cewa, ai Hajiya zamanin da ne ake yin hakan ko? Hararar shi tayi tana ƙoƙarin tashi ta wuce sashen anti. Khadija kuwa bedroom ɗin Hajiya ta wuce. Ta sami Maryam na fesa air freshener saboda ta gama gyarawa. Antin mu ke ce a ɗakin nan? Kasancewar daga anti sai Hajiya suka san Khadija bata lafiya. A ganin Hajiya sirrin su ne, bai kamata a faɗa wa wani ba. Ko Ummi a compound ɗin gidan suka ganta, shine suka shigo a tare. Murmushi kawai Khadija tayi tana zama gefen bed. A daidai nan Ummi ta shigo ita ma. Zara wayar ta tayi da ke jikin caji. Zaro ido tayi tace, ya salam, my hubby ya mun five miss call wallahi. Maryam na dariya tace, sai kiyi maza ki kira shi kafin ya mutu. Gaba ɗaya suka saka dariya. Hakan yayi daidai da shigowar Hafsat. Anti Khadija, sannu da hutawa. Hafsat ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Khadija na murmushi tace, yauwa. Kallon su Ummi tayi tace, na zo muku da magana babba, ku zo mu je falo. Ai da sauri Ummi tace, kai haba.
Maryam na murmushi ta ce, "Magulmata kawai, mu je na ji meye." Zama suka yi, Hafsat ta ce, "Maryam, ke ya shafa labarin." Ina jin ki to, albishirinki. Ni dai kawai ki faɗa min, bana son jan rai. Dama wai ke Yaya Kamal ke so ya ƙi faɗa. Dafa ƙirji Maryam ta yi haɗe da cewa, "Dan Allah da gaske kike?" Hafsat ta ce, "Wallahi kuwa. Alhamdulillah. Wallahi zuciyata ta jima da kamuwa da son Yaya Kamal. Shi yasa bana kula wasu masu zuwa so suna so na." Ummi na dariya ta ce, "Hakan ake so, amma kar ki nuna mishi komai sai ya furta miki da bakinsa." Shewa suka yi gaba ɗaya. Tsit suka yi saboda ganin Yaya Muhammad ya shigo fuskarsa a haɗe. "Yaya, sannu da shigowa." Hannu ya ɗaga musu kafin ya ce, "Mai Kadi tana ciki ne?" "Eh, tana ciki," suka amsa baki ɗaya. Bai ce komai ba ya wuce bedroom ɗin Hajiya. Khadija na kwance kan doguwar kujera ya murɗo ƙofar ya shigo. Saurin buɗe ido ta yi, rufe idonta ta kuma yi. My Kadi, ba dai fushi kike da ni ba? Kina raina tun ɗazu." Uffam bata ce ba. Tsugunnawa yayi daidai saitin kumatunta. A hankali ya aza hannunsa akan ƙafafunta. Motsa ƙafafun ta yi haɗe da turo baki. Murmushi yayi ya ce, "My Kadi, tashi ki kalle ni. Ko da ba zan samu a mun magana ba. Ni wannan kunyar taki ce bana so, kin ji?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ko ka fita ko na haɗa ka da Hajiya. Ai dama yanzu Hajiya taki ce ke kaɗai. Ɗazun fa kamar ta dake ni a kanki." Ya faɗa yana shafa ƙafafunta zuwa saman cinyarta. Kasancewar doguwar riga ce a jikinta. "Yaya, meye haka? Ni dai bana so." Ya faɗa yana matso da fuskarsa saitin tata fuskar. Sajensa ya dinga goga mata saman fuskarta da gefe. Buɗe baki ta yi da nufin magana ya haɗa bakinsu yana ta bata hot kiss. Sai da ya gaji dan kansa ya sakar mata baki. A hankali ya tada ita zaune. Still idanuwanta a rufe tana maida numfashi. Saman cinyarsa ya aza ta. Ya rungumo ta ta jingina da ƙirjinsa. Ya aza kansa a kafaɗarta. Kafin ya ce, "I miss you, my Kadi." "Yaya, ka je anjima zan zo don Allah sai mu yi fira ko?" Ta faɗa cikin marairaicewa. "Me yasa ake korata? In Hajiya ta zo ta gan mu a haka fa?" "Haka ne kuma. Promise me zaki zo anjima." "Eh yaya, amma don Allah kar ka min abun jiya." "My Kadi, ki daina tsoro na, kin ji? Jiyan ma na kasa jurewa ne wallahi. Amma ni na ganki mu zauna a haka shi nafi buƙata, ba wani abu ba." "To na daina yayana. Ba na ce ki canza sunan nan ba?" Tana murmushi ta ce, "Me kake so na kira ka da shi ne?" "Ke ce zaki zaɓa ai ko?" "Haka ne, to zan zaɓa ɗin. Yauwa my honey. Yanzu ya jikin naki? Ina fatan babu wata matsala ko?" A hankali ta ce, "Eh, yanzu ma zan yi wanka na shiga ruwan zafi sai na sha magani. Na ji sauƙi akan ɗazun." "To alhamdulillah, na ji daɗi my Kadi. Yanzu dai a nan wai Hajiya ke nufin ki zauna?" "Eh, amma kar ka damu. Zan dinga zuwa gurinka." "Yauwa tawan, ko ke fa?" "Yaya, ka ci abinci kuwa? Na ga duk fuskarka ta faɗa. Rabona da abinci tun jiya da daddare." Zaro ido ta yi haɗe da juyowa suka kalli juna. Ya kashe mata ido ɗaya. Kafin ya ce, "Dole na damu my Kadi, saboda kina kwance ke ma baki ci ba. Idan na ci wani abu ban yi wa kaina adalci ba." Shagwaɓa fuska ta yi haɗe da cewa, "Ni fa bana so kana zama da yunwa, har fa 3 ta yi, don Allah." "Na daina my Kadi, tunda ba kya so. Yanzu mu je ka ci abinci a falo ko?" Motsin buɗe ƙofar suka ji. Da sauri Khadija ta zamo daga jikinsa ta zauna kan kafet. Hakan ya yi daidai da shigowar Hajiya. Da ido ta bi su da shi. Kafin ta ce, "Wato kana nan ko? Ke kuma kin yi shiru. Shiru yana miki daɗin baki ko? Ni fa Hajiya zuwa na yi na ga ya jikin nata. Gata ki tambaye ta ki ji. Ko minti 5 ban yi da shigowa ba, ko my Kadi?" Da sauri ta ce, "Eh, yanzu ya shigo ai. Kin ji dai ko Hajiya? Tunda kin ce yanzu ai ka ga jikin nata ko? To tashi ka fita, bana son jin komai." Ta faɗa tana bin sa da kallo. Hakan ya sa ya tashi ya fice. Cike da shauƙin ƙaunar Khadija. Hajiya ta ja tsaki haɗe da wucewa toilet. Babu jimawa ta fito ta ce, "Khadija, tashi ki shiga ki yi wanka. Ki gasa jikinki sosai, kina ji na?" Da to ta amsa. Hajiya ta fita saboda ta bata wuri ta sake. Toilet ɗin Khadija ta wuce.
Sosai ta gasa jikinta. Lokacin da ta fito ta samu trolley nata akan bed da wayarta a sama. Murmushi tayi tace, "My phone, nayi missing naki wallahi." Gurin mirror ta shafa mai da turaruka, ta buɗe trolley ɗin ta ga kayanta ne a ciki. Sabuwar atamfa ta saka, ta ɗaura ɗan kwalin a kanta. Kafin ta zura hijab ta yi sallar la'asar. Bayan ta idar ne ta duba wayar ta ga message ɗin Yaya Mahmud. "I love you" da "I love you too." Ta mishi reply. Ta shiga WhatsApp. Maryam ta shigo hannunta riƙe da plate da ke shaƙe da kayan fruit da ta ajiye a gaban Khadija. Kafin ta ce, "Hajiya ta ce ki sha ki fito ku gaisa da Abdallah in kin gama." Tana murmushi ta ce, "Ashe Abdallah ya zo." Maryam ta ce, "Eh, yana falo ma." Zama Maryam ta yi. Khadija kuma ta sha fruit ɗin saboda sun mata daɗi. Calling ɗin Yaya Mahmud ta yi, bugu biyu ya ɗauka yana cewa, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki." Tana lumshe ido ta ce, "Tare da kai my only one." La la la, my Kadi, duk ni kaɗai ke da wannan sunan haka? Eh mana, zan ma sake maka wani. Ya zammana suna biyar ko huɗu zan dinga kiran ka da shi. Ki ce na zama ɗan gata kenan. Eh mana, to ya alƙawarin mu? Kar ka damu, yana nan fa. Dama Abdallah ya zo yanzu shine na kira na nemi izinin fita gunsa mu gaisa. Lumshe ido yayi kafin ya ce, "My Kadi, kin yi ko ta ina, Allah ya bar mu tare. Bara na zo mu gaisa ni ma da shi ko? Tunda Abdallah ba naki ba ne ke kaɗai." Murmushi Khadija ta yi kafin ta ce, "Ai dama taimaka masa zan yi mu gaisa, kai ne yayansa ai." Yana murmushi ya ce, "Haka ne, bara na zo to." Daga haka ta kashe wayar. Tashi tsaye ta yi saboda gurin ya rage mata zafin sosai. Sai abin da ba a rasa ba. Ta fice zuwa babban falon gidan. Tun kafin ta iso ta hango Bilkisu tsaye, tana cewa Hajiya, "Don Allah wane ne wannan?" Hajiya na murmushi ta ce, "Sunansa Abdallah, shi ma yayanki ne ai." Bata fuska ta yi haɗe da cewa, "Ni dai ba yayana ba ne Hajiya. Su Yaya Mahmud da su Yaya Hakim su ne yayyuna. Sai Yaya Yusuf ya fi kowa kirki wallahi a nan gidan." Hajiya na murmushi ta ce, "Ko don saboda yana baki kuɗi wani lokacin ko?" Khadija na murmushi ta yi sallama. Ta zauna kan kujera tana murmushi ta ce, "Hajiya, sannu da hutawa." "Yauwa Khadija." Abdallah da ke zaune yana ta kallon Bilkisu da mamakin surutunta ya ce, "Anty Khadija, ina wuni?" Tana murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau, kwana biyu. Ba ka da kirki Abdallah." A dai bar maganar Anty Khadija. Ina Yaya Mahmud? Gani ɗan ƙanena. Yaya Mahmud ya faɗa yana ida shigowa falon. Bilkisu ta yi saurin cewa, "Yaya, don Allah wannan ba yayana ba ne ko?" "Bilkisu, gidanku na ce." Cewar Hajiya cike da jin nauyin shirmen Bilkisu. Haɗa rai Yaya Mahmud ya yi, ya banko mata harara. Kafin ya ce, Daga yau sunansa Yaya Abdallah, ɗan uwanki ne shi ma. Kin ji ko baki ji ba?" Jikin Bilkisu na rawa ta ce, "Na ji wallahi, ka yi haƙuri don Allah, kar ka dake ni." Tsaki ya ja haɗe da cewa, "Fita ki ba mu wuri." Sumsum ta fice. Abdallah na murmushi ya ce, "Yaya, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Abdallah, ya gidan?" Ya ce, "Alhamdulillah yaya, na ji daɗi da Allah ya baka lafiya. Allah ya tsare gaba." Yaya Mahmud fuska a sake ya ce, "Amin." Suna haɗa ido da Khadija suka sakar wa juna wani tsadaddan murmushi. Hakan ya faru akan idon Hajiya. Tashi tsaye Hajiya ta yi tana cewa, "Khadija, tashi ki koma ciki." Tamkar Yaya Mahmud ya yi magana sai kuma ya yi shiru. Kallon Khadija ya yi da ido yake mata tuni da ta zo anjima ɗin. Khadija kuwa ɗaga mishi kanta ta yi ta wuce ciki. Kafin Hajiya ta bi bayanta. Yayin da Abdallah yana ta latsa Nokia ɗinsa abinsa. Yaya Mahmud na kallonsa ya ce, "Ina takardunka Abdallah?" Ɗago kansa ya yi suka haɗa ido. Kamannin Khadija ya gani a fuskarsa. Abdallah ya ce, "Suna gida yaya." "Ok, gobe insha Allah ka kawo min ka ji ko? Za ka koma school. Yanzu shekaranka nawa?" Abdallah na murmushi ya ce, "17 years." Yaya Mahmud na murmushi ya ce, "Wai mai Kadi 2 years ta baka?" "Eh yaya," cewar Abdallah shi ma yana murmusawa. Tashi tsaye Yaya Mahmud yayi yana kallon Abdallah ya ce, "Zo mu je ka raka ni wani guri." Da to ya amsa suka fita. Suna ƙoƙarin fitowa Bilkisu tana ƙoƙarin shiga. Suka haɗa ido da Abdallah. Sai ya mata murmushi. Ita kuma sai ta harare shi. Da ido ya nuna mata Yaya Mahmud. Da sauri ta girgiza kanta ta wuce.
Ƙoƙarin shiga mota suke sai ga Nura an buɗe mishi gate ya shigo. Hakan yasa Yaya Mahmud ya dakata. To masu sauraro, bari mu dakata.